Domin kallon shirye-shiryenmu da suka haɗa da labarai, wasanni, tatsuniya, kiwon lafiya, al'adu, idon mikiya, hira, awarwaro, siyasa da ma sauransu. Ku biyo mu ta shafukan sada zumunta ta yanar gizo a Facebook, Twitter, YouTube, LinkedIn, Meetup, Tumblr, Pinterest, Google+, ko kuma a ziyarce mu a http://mamaafricahausa.blogspot.com. Domin ƙarin bayani a tuntuɓe mu ta Mama Africa Hausa a tstvafrica.com.
Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da daidai wannan lokaci, barkanmu da saduwa da ku a cikin sabon shirin ku, shirin Matambayi, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Mama Africa Hausa. Kuma a cikin shirin muna tare da Usaina Abdulkadir Dan Hajiya da kuma
Muhammad Nuru Khalid.
Da ni da Malam Muhammad Nuru Khalid za mu dinga gabatar muku da shiri na musamman, shirin Matambayi, wanda yake amsa tambayoyinku da kuma kutse cikin lamura na ilimantarwa, faɗakarwa da ma kuma wa'azantarwa. Shiri ne na musamman da aka yi shi saboda dukkanin wani mai tambaya zai iya tambayan mu, misali ta kafafen sada zumuntanmu irin su Facebook, Twitter da kuma Instagram, inda idan muka zo shirin za mu tattauna a kai kuma mu yi iya bakin ƙoƙarinmu wurin ganin cewa ka samu amsan tambayar ka ko kuma kin samu amsan tambayanki. A yau muna tare da Sheikh Muhammad Nuru Khalid a cikin shirin Matambayi, kuma insha Allahu za mu je hutu na ɗan takaitaccen lokaci a bisa tarbiyya da kuma ka'ida na shirin, inda idan muka dawo za mu fara daga kan tambaya ta farko. Saboda haka mu je hutun takaitaccen lokaci, muna dawowa.
Assalamu alaikum, sunana Ismail Zaria.
Ismail Zaria ne yake maka waƙa, Allah ya ja da kwanan.
Yan uwa, ku ci gaba da kallon tashar Mama Afirka Hausa.
Mama Africa Movies Hausa.
Domin faɗakarwa, ilmantarwa da nishaɗantarwa.
Ake bai kama da kura ba, mota ba guda da jirgi ba, sarauta ba riko na yara ba.
Mama Afirka Hausa, uwa ba da mama.
A matsayina na jagaban matan Zazzau da kuma gimbiyan musulmin garin Jiwa FCT, ina kiran ku ku riƙa kallon wannan tasha Mama Afirka Hausa, ku ci gaba da kallon wannan tasha.
Ku kasance da mu domin kallon shirye-shiryenmu da suka haɗa da labarai, wasanni, tatsuniya, kiwon lafiya, al'adu, idon mikiya, hira, awarwaro, siyasa da ma sauransu. Ku biyo
Hutun takaitaccen lokaci kuma kada dai ku manta, idan yanzu ka zo ko kika zo bisa akwatin talabijin ɗinku, shirin Matambayi ne da yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Mama Afirka Hausa. Malam, muna maka barka da karasuwa. Da fatan an iso lafiya. To daga tambayoyinmu, saboda yanayi na lokaci, muna so mu ga mun tafi da wa'innan tambayoyin bisa ƙa'ida kuma yadda ya kamata, sannan kuma mun ba ma masu tambaya amsoshinsu. A yau muna da tambaya ina ga har wajen guda 10.
Alhamdulillah.
Tambaya ta farko daga Muhammad Abbas daga Bauchi. Muhammad Abbas ya ce, Assalamu alaikum, muna farin ciki da wannan shiri da aka fara mana, kuma tambaya ta a farko ita ce, wannan matsala ta rashin tsaro da kuma rashin imani da muke ciki, ya malam, ina so in sani shin bambancin addini ne ko kuma bambancin aƙida ne yake sa rashin imanin, domin ba ma mu san ta ina matsalar ta fara ba har yau ɗin nan da nake tambaya.
To bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi wa jami'i ahlillah. Wannan tambaya tambaya ce mai mahimmanci kuma a ɗaya hannun mai wuyan gaske, saboda matsalar tsaro da muke fama da ita da rashin imani da mutane ke kwatantawa wajen su dinga kashe mutane, suna wa mata fyaɗe, suna garkuwa da mutane, suna ƙona garuruwa, suna lalata tattalin arziki. Matsala ce wacce take da fuskoki da dama.
Za mu kalli abin saboda takaitawa ta fuskoki guda biyar. Fuska ta farko ita ce fuskar tattalin arziki. Akwai waɗanda suke so su lalata tattalin arzikin yankin arewa, suke amfani da wannan hanya. Fuska ta biyu ita ce fuska ta zamantakewa. Zamantakewanmu ya lalace, ya zama na cewa babu girmama na gaba, babu tausayin na ƙasa. Fuska ta uku ita ce fuska ta siyasa. Akwai 'yan siyasa da suke amfani da wannan yanayi domin cimma burinsu na siyasa. Fuska ta huɗu ita ce fuska ta tarbiyya, wanda lalacewar tarbiyya ya sa ana ta haihuwar 'ya'ya waɗanda ba su san ina suka dosa a rayuwa ba, ba su da manufa ta rayuwa, ba su da tunani wanda ya dace. Don haka sai a yi amfani da su a yi recruiting ɗinsu, wato a ɗauke su a sanya su cikin 'yan ta'addan nan cikin ƙaramin lokaci. Amma fuska ta biyar ita ce tafi game kowanne, fuska ta addini. A lokacin da al'umma suka sake hanyar addini, musamman in suna tunƙaho da shi, kuma sai suka saki turbar hanyar addinin, to waɗannan abubuwa da muka ambata guda huɗu duk za su lalace. A yau mun samu kanmu cikin al'ummar da take tunƙaho da addini, har take jayayya da juna. Wannan ya dinga cewa wannan na fi ka imani, wannan ya dinga cewa waɗancan na fi ku kusanci da manzon Allah, wannan ya dinga cewa waɗancan na fi ku tsarki, wannan ya dinga cewa waɗannan ku ba na asali ba ne. To amma kuma idan ka zo ka duba mu'amalarmu ta zamantakewa, ta tattalin arziki, ta amana, ta tsare ran juna da mutunta juna, sai ka ga babu ko ɗaya da yake nuna addini. Musamman in ka dubi tarbiyya a cikin gidajenmu, sai ka ga babu alamar addini. To matuƙar ba mu dawo kan turba, mun dawo mun yi addini irin yadda kakanninmu muka same su suna yi, a aikinsu na ƙwarai ya fi maganganunsu akan addini yawa. Aikinsu na ƙwarai ya fi yawan cece kuce. Zuciyarsu, tsarkin zuciyarsu ta fi yawan nuna tsarkin a fili yawa. To in ba mu dawo kan wannan turba ba, to zai yi wuya mu gano bakin zaren saƙar da za mu saƙa zaman lafiya a cikin al'ummanmu.
Masha Allah. Daga tambaya ta farko kuma ina fata mai tambayan nan ya ji amsan tambayan shi kuma ya ji ƙarin bayani da malam ya yi a kai. Daga tambaya ta farko kuma inda mu tsallaka tambaya ta biyu, inda Salisu Muhammad Dagaji ya ce, Assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi da fatan kuna lafiya, kuma mun ji daɗi da kawo wannan shiri. Allah ya sa tambaya ta ta zama tambaya ta farko da za a amsa a cikin shirinku na farko. Kuma gashi insha Allah tambayar naka za ta samu amsa, inda ya ce, dan Allah ina so malam ya janyo hankali akan wannan tambaya tawa domin ina yawan samun matsala wurin tafiyar da al'amuran iyalina a cikin gida saboda tana da bala'in zuciya, ni ma kuma haka.
To daga cikin addu'o'in da ake wa ma'aurata idan sun yi aure, akwai cewa da ake yi Allah ya saɓa halinsu. Bi ma'ana idan tana da zafin rai, mijin ya zama mai haƙuri. Idan ya zama na ita tana da yawan haƙuri, to mijin ya zama yana da ɗan zafi-zafi kaɗan. Ba a so ya zama halinsu ya zama iri ɗaya idan ba halin kirki ba ne. A wajen haƙuri ana so halinsu ya zama iri ɗaya. A wajen kyauta ana son halinsu ya zama iri ɗaya. Yawan ibada, Ƙyaliya, yafiya, girmamawa, duka waɗannan halaye na kirki ana so ya zama na sun yi kama da juna, amma a wajen rashin kyautatawa to ba a so su zama iri ɗaya. To yanzu an yi rashin sa'a, tun daga ranan gini ranan zane, tun daga ranan da aka ce ya fara neman ta, a nan aka samu kuskure.
Zani.
A lokacin ya kamata ya kusance ta ta hanyar ya yi ƙoƙari ya san halayenta, ta san nashi, har su fahimci cewa zan iya jurewa wannan hali ko ba zan iya ba. Shi ya fahimci halinta da zai iya jurewa, ita ta fahimci halinsa da za ta iya jurewa.
Masha Allah.
Idan aka samu irin wannan, to zama zai yi kyau. To yanzu an yi rashin sa'a, tana da zafin hali, yana da zafin hali. Zafin ran nan nasu, shi yanzu ya fara a ƙorafi akan cewa ba zai iya jurewa yadda ya kamata ba. Wala Allah ita ma da za a tuntuɓe ta, tana nan tana irin wannan ƙorafi. To tunda an samu ƙorafi, yanzu mafita ake nema. Mecece mafita? Mafita, Bahaushe ya ce in ka san halin mutum to ka sha maganin zama da shi.
Maganin zama da shi.
Daka yanzu kai ka riga ka san halinta tana da zafi, to kai kuma sai ka yi ƙoƙari ka yi abin da zai rage mata zafi. Na farko, ka yi ƙoƙari ka dinga addu'o'i Allah ya rage muku zafin rai. Na biyu, ka dinga ƙoƙarin sanin menene yake motsa mata zafin ranta, domin duk zafin ran mutum akwai abin da yake motsa zafin ran, akwai kuma abin da yake kwantar da zafin ran. Da haka ka san me yake motsa mata ka guje shi, kuma ka san menene yake kwantar mata da rai ka dinga ƙoƙarin yi, matuƙar bai saɓa wa shari'a ba. Kana kai kuma ka yi ƙoƙari ka sanar da ita cewa kin ga ina da zafin rai, amma zafin ran nan nawa baya tashi sai in kin min kaza da kaza da kaza da kaza. Don haka ki kiyayi kaza da kaza da kaza. To idan kuka fahimci junanku akan haka, in Allah ya yarda, da taimakon addu'an nan da na ce ku dinga yi, in Allah ya yarda za ku samu mafita. Allah ya ba ku mafita, ya albarkaci gidanku, ya sa arziki da walwala da kwanciyar hankali cikin iyalanmu gaba ɗaya.
Amin, amin. Sai da fatan kai ma tambayar ka ta isa gare ka kuma ka saurari dukkanin abin da malam ya tattauna a kai. Sai tambaya ta uku, inda tambaya ta uku muka samu daga Hassan Abdullahi. Hassan Abdullahi ya ce, Assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi. Shin malam, ina da tambaya, sannan kuma ina so dan Allah tambayar ta kasance jawo hankali akan wa'inda suke ta'addanci, musamman akan hanyoyi manya-manya da muke da su a ƙasar nan, domin har yanzu abin da ba mu gane ba shine shin wane addini ne su suke yi, saboda kamar ba mu san wani addini ba ne ya ce ka tare mutum sannan ka karɓa ransa a take a gurin.
Ai maganar wani addini suke yi babu ita ma, domin ɗan adam ba dama a ce yana bin Allah ta hanyar cutawa bayin Allah. Ba dama a ce zai samu kusantaka zuwa ga Allah bayan ya cuci bayin Allah. Don haka duk wani wanda yake tara hanya ya kashe mutane, ko ya yi garkuwa da su, ko ya wa mata fyaɗe, ko ya ci zarafin yara ƙanana, ko ya wulaƙanta tsofaffi, wanda yake kai farmaki ga ɗiyaucin bil'adama da mutuncin bil'adama, to wannan kada ya ce yana kusantar Allah Maɗaukakin Sarki. Ko da a ce yana gina masallatai, yana zikiri, yana sallah, yana azumi, wannan ba zai kai shi kusa da Allah ba. Domin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mutunta ɗan adam, kuma ya bayyana cewa walaƙad karramna bani adama. To tunda Allah ya mutunta ɗan adam, duk wanda ya ci zarafin ɗan adam, to.
To ya wulaƙanta halittar Allah mai mutunci a wajen Allah. Babu yanda za a yi mutum ya samu kusantakar Allah in yana wannan. Za su iya cewa su musulmai ne a bisa yanda suke faɗa, amma idan aka duba ayyukansu za a ga ya nesanci musulunci. Illa iyaka jan hankalin da muke musu shine su ji tsoron Allah, su dawo ga musulunci na gaskiya wanda yake mutunta ɗan adam, wanda yake nema wa ɗan adam ‘yanci, ba wanda yake wulaƙanta ɗan adam ba. Sannan muna kira zuwa ga iyaye su tashi tsaye wajen yi wa 'ya'yansu tarbiyya, domin kada a samu hanyar da za a dinga ɗiban su ana koya musu wannan mummunar aƙida. Kana muna kira zuwa ga waɗanda suke alhakin gudanar da tsaro yana hannunsu su tsaya tsayin daka su ga sun kawo ƙarshen wannan al'amari. Sannan muna kira zuwa ga talakawa da 'yan ƙasa gaba ɗaya a haɗu cikin addu'o'i na Allah ya ba da zaman lafiya. A ƙarshe muna kiran malaman addini da sarakuna su haɗa kai wajen gaya wa al'umma cewa ta'addanci bala'i ne ga ƙasa, domin babu wani abu na karantar da addini yanzu da yake da mahimmanci ga al'umman Najeriya kamar karantar da su hatsarin ta'addanci da tsagerancin addini da kashe-kashe da tada hankalin al'umma. Allah ya ba mu mafita.
Amin, amin. To daga tambaya kuma wanda daga ita insha Allah za mu je hutu kafin a amsa, amma dai za mu karanto tambayan kafin mu je hutu na ɗan takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai ka samu amsan, inda mace ce ma ta zama kallabi cikin rawuna ake cewa. Zainab Ishaq ta ce, Assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi da fatan za a tashi lafiya kuma da fatan an fara lafiya. Amin, amin. Zainab Ishaq ta ce, Malam, ina so a yi min ƙarin bayani akan sana'ar da nake yi. Ta danganci nuna fuskata ta hanyoyin shafukan sada zumunta, amma kuma sai nake samun saƙo daga mutane cewa abin da nake ya saɓa ma addinina, ni kuma ina tunanin cewa neman kuɗi nake.
To ai ka ce za mu je hutu.
Eh, haka ne. To masu kallo, mu je ɗan hutu na takaitaccen lokaci, inda idan muka dawo za mu amsa tambayan Zainab Ishaq. Zainab Ishaq, ke zauna bisa akwatin talabijin ɗinki, inda idan muka dawo hutu na takaitaccen lokaci za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Saboda haka muna dawowa, a jirace mu jim kaɗan.
Ku kasance da mu domin kallon shirye-shiryenmu da suka haɗa da labarai, wasanni, tatsuniya, kiwon lafiya, al'adu, idon mikiya, hira, awarwaro, siyasa da ma sauransu. Ku biyo mu ta shafukan sada zumunta ta yanar gizo a Facebook, Twitter, YouTube, LinkedIn, Meetup, Tumblr, Pinterest, Google+, ko kuma a ziyarce mu a http://mamaafricahausa.blogspot.com. Domin ƙarin bayani a tuntuɓe mu ta Mama Africa Hausa a tstvafrica.com. Ku kasance da mu domin kallon shirye-shiryenmu da suka haɗa da labarai, wasanni, tatsuniya, kiwon lafiya, al'adu, idon mikiya, hira, awarwaro, siyasa da ma sauransu. Ku biyo mu ta shafukan sada zumunta ta yanar gizo a Facebook, Twitter, YouTube, LinkedIn, Meetup, Tumblr, Pinterest, Google+, ko kuma a ziyarce mu a http://mamaafricahausa.blogspot.com. Domin ƙarin bayani a tuntuɓe mu ta Mama Africa Hausa a tstvafrica.com. Ku kasance da mu domin kallon shirye-shiryenmu da suka haɗa da labarai, wasanni, tatsuniya, kiwon lafiya, al'adu, idon mikiya, hira, awarwaro, siyasa da ma sauransu. Ku biyo mu ta shafukan sada zumunta ta yanar gizo a Facebook, Twitter, YouTube, LinkedIn, Meetup, Tumblr, Pinterest, Google+, ko kuma a ziyarce mu a http://mamaafricahausa.blogspot.com. Domin ƙarin bayani a tuntuɓe mu ta Mama Africa Hausa a tstvafrica.com.
Ku kasance da mu domin kallon shirye-shiryenmu da suka haɗa da labarai, wasanni, tatsuniya, kiwon lafiya, al'adu, idon mikiya, hira, awarwaro, siyasa da ma sauransu. Ku biyo mu ta shafukan sada zumunta ta yanar gizo a Facebook, Twitter, YouTube, LinkedIn, Meetup, Tumblr, Pinterest, Google+, ko kuma a ziyarce mu a http://mamaafricahausa.blogspot.com. Domin ƙarin bayani a tuntuɓe mu ta Mama Africa Hausa a tstvafrica.com. Ku kasance da mu domin kallon shirye-shiryenmu da suka haɗa da labarai, wasanni, tatsuniya, kiwon lafiya, al'adu, idon mikiya, hira, awarwaro, siyasa da ma sauransu. Ku biyo mu ta shafukan sada zumunta ta yanar gizo a Facebook, Twitter, YouTube, LinkedIn, Meetup, Tumblr, Pinterest, Google+, ko kuma a ziyarce mu a http://mamaafricahausa.blogspot.com. Domin ƙarin bayani a tuntuɓe mu ta Mama Africa Hausa a tstvafrica.com. Ku kasance da mu domin kallon shirye-shiryenmu da suka haɗa da labarai, wasanni, tatsuniya, kiwon lafiya, al'adu, idon mikiya, hira, awarwaro, siyasa da ma sauransu. Ku biyo mu ta shafukan sada zumunta ta yanar gizo a Facebook, Twitter, YouTube, LinkedIn, Meetup, Tumblr, Pinterest, Google+, ko kuma a ziyarce mu a http://mamaafricahausa.blogspot.com. Domin ƙarin bayani a tuntuɓe mu ta Mama Africa Hausa a tstvafrica.com. Ku kasance da mu domin kallon shirye-shiryenmu da suka haɗa da labarai, wasanni, tatsuniya, kiwon lafiya, al'adu, idon mikiya, hira, awarwaro, siyasa da ma sauransu. Ku biyo mu ta shafukan sada zumunta ta yanar gizo a Facebook, Twitter, YouTube, LinkedIn, Meetup, Tumblr, Pinterest, Google+, ko kuma a ziyarce mu a http://mamaafricahausa.blogspot.com. Domin ƙarin bayani a tuntuɓe mu ta Mama Africa Hausa a tstvafrica.com. Ku kasance da mu domin
Kika zo ko muka zo bisa akwatin talabijin ɗinmu, kada ku manta shirin Matambayi yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Mama Africa Hausa, kuma a cikin shirin muna tare da Sheikh Muhammad Nuru Khalid ne da muka saba gabatar muku da shirin, kuma insha Allah ba mu manta daga inda muka tafi hutun takaitaccen lokaci ba akan tambayar Zainab Ishaq. Ya malam, barka da dawowa.
To barka dai.
To.
To Malama Zainab, lallai tambayarki tana da buƙatan mu fahimci abubuwa da dama. Na farko, sana'a akan yanar gizo. Babu saɓani tsakanin malaman musulunci waɗanda suke ma'abota ilimi na haƙiƙa akan cewa ya halatta a yi sana'a ta yanar gizo a bisa sharuɗan da suka dace da sana'a irin ta shari'ar musulunci. Sannan na biyu, sai mu dawo mu dubi fuskar mace a yanar gizo. Ba za mu fahimci fuskar mace a yanar gizo dangane da shari'a ba sai idan mun zo mun kalli fahimtar shari'a akan fuskar mace a duniyar sarari. Malaman musulunci sun saba akan fuskar mace al'aura ce ko ba al'aura ba. Amma mafi yawa a mazhabin Malikiya wanda ya fi yaɗuwa a Afirka ta Yamma har da Najeriya sun amince cewa fuskar mace da tafukanta ba al'aura ba ne. To nan kuma sai mu dawo mu fahimci in mun ɗauki wato cewa fuskar ba al'aura ba ce, to sai mu dawo kuma mu dubi fuskar mace a yanar gizo.
Fuskar mace a yanar gizo abu ne wanda ya sha bamban. Akwai wacce fuskar tata kawai ce ta bayyana ba tare da an yi mata ƙyale-ƙyale wanda ya wuce gona da iri ba. Akwai wanda kuma ake ƙyalƙyala ƙyale-ƙyale a fuskar, a yi mata kwaskwarima, a yi kwalliya wacce ko a waje aka yi ta, kwalliyan nan ta wuce abin da shari'a ta yadda a yi matuƙar za a fita waje, wanda kuma an yi ne da niyyar jan hankalin mutane. To irin wannan in ya alaƙantu da sana'a a yanar gizo, mace ya zamana cewa wannan ne sana'arta, ta ƙyalla ƙyale-ƙyalen fuska, ta yi irin kwalliyan nan da ake cewa kin fi alwala, ta fito ta yi kwarkwasa a cikin yanar gizo, ta mommotsa jikinta, ta nuna fuskarta don ta sayar da wani abu, sawa'un wannan abun a waje da ita yake ko a jikinta.
Na'am.
Wannan haramun ne. Yana da alaƙa da abin da ake kira karuwancin yanar gizo, wato cyber prostitution.
Na'am.
Wannan haramun ne. To amma idan ya zama wani abu take sayarwa don wani dalili na a san wace ce ita ko magance kutse na yanar gizo, sai ta fito da fuskarta ba tare da ta yi wata kwarkwasa da ita da wani ƙyale-ƙyalen ado a ciki ba, wannan babu laifi.
Kuskure.
Kamar mace ce wacce take aikin labarai a yanar gizo misali, kaga harka ce ta kasuwanci ta neman kuɗi, aiki take yi, sai ta fito da fuskarta ta yi labarai, amma kuma ba ta yi don karuwancin yanar gizo ba, wannan babu komai a ciki, sana'a ce.
Sosai.
Da haka dole a dubi abin ta hanyoyi da dama. Muna fata Allah ya kare matanmu da 'ya'yanmu daga irin wannan kwarkwasa da ake yi a cikin yanar gizo.
Amin. Amin, amin. Amin, amin. To da fatan amsa ta je gare ki kuma kin gamsu da amsan da kika samu daga cikin shirin Matambayi. Sannan a tambaya na gaba muna da tambaya daga Abubakar Muhammad Yusuf. Abubakar Muhammad Yusuf ya ce, Assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi da kuma nuna farin cikinmu na wannan sabon shiri naku na Matambayi. Tambaya ta a cikin shirin Matambayi shine, shin ya haƙƙin al'umma yake a kan shugabanni musamman a halin da ake ciki a duniya na nuna rashin kulawa da kuma ƙyale da suke yi a kanmu?
To ka sani, shi shugabanci galibi ƙarshensa nadama ne, a ranar lahira kuma ƙasƙanci ne. Amma shugabanci yana farawa daga mutum guda, shi kansa shugaba ne na kansa. Allah ya ɗora masa wani nauyi na ya kula da kanshi, amma ya fi fitowa fili daga lokacin da mutum yake da iyali, shi shugaba ne na iyalinsa. To sai kuma a dinga faɗaɗawa a kai ga shugabanci na al'umma, kama daga shugabancin addini a masallaci mai mutane 10 ko majami'a mai mutane 20 ko kuma fiye da haka, har a kai ga mai wakiltan jama'a a ƙaramar hukuma, kama daga wakili har zuwa shugaba, har a je ga shugaban ƙasa da gwamnoni da sauransu in kaiwo ƙasa.
Na'am. Na'am.
To duka waɗannan shugabanci ne, kuma nadama ce a lahira, wato a rayuwa a ƙarshe, In ana da hankali, kuma ƙasƙanci ne a ranar tashin ƙiyama.
Na'am.
Abin da yake hatsari a cikinsa shine yin abu ba daidai ba. Yau shugabanni da dama a duniya, musamman a ƙasarmu, ana samun ƙorafi daga talakawa asalin manufar gwamnati ta haɗi. Menene asalin manufar gwamnati? Shine tsare ran bayin Allah da dukiyoyinsu da mutuncinsu da kuma samar musu da walwala a ƙasa. Wannan shine babban aikin gwamnati. To sai zamana ran al'umma ba a tsare ba, dukiyoyinsu sun tozarta, mutuncinsu babu. To kaga dole mutane su yi ƙorafi. To a lokacin da suka yi ƙorafi, su shugabanni abin da suke cewa daban, abin da talakawa ke faɗi kuma daban. Shugabanni sukan ce su sun riga sun yi iya ƙoƙarinsu. To shi ƙoƙari a lokacin da ya shafi rayuwarka kai kaɗai, idan ka ƙure shi, magana ta ƙare. Amma a lokacin da ya shafi shugabancin al'umma, wanda baya cikin, a mahangar shari'a baya cikin fardu ainin, a mahangar dokokin, wato fardu ainin shine abin da ya shafe ka kai kaɗai dole. A mahangar dokar ƙasa, ba kai kaɗai ne wanda dokar ƙasa ta ce dole kai za ka yi wannan shugabanci ba. A lokacin da manejin shugabancinka kai ƙoƙarinka ya ƙure, kuma talakawa na shiga cikin bala'i, to in dai ya zama ba za ka iya ƙara ƙoƙarin nan ba, to abin da mutunci da dokokin ƙasa da addini suka ce shine ka yada ƙwallon mangwaro ka huta da ƙuda. Matuƙar ba za ka iya ƙara fiye da wannan ba, domin kai ɗaya ne, al'umma kuma mutum miliyan 200, a ce duk sun shiga bala'i, sun shiga wahala saboda kai, to gara ka huta, ya fi ka je gaban Allah ya tambaye ka me yasa mutane suka wahala. To su kuma al'umma za su kasu kashi biyu. Akwai waɗanda suke suna amfana da zub da jinin da ake yi da wahalar da mutane ke sha, wala Allah ta hanyar a ba da kuɗin hukuma don a magance waɗannan abubuwan su karkatar da su, ko kuma ta hanyar su suke yin wannan abu kai tsaye ko ta ƙasa suke kashe mutane, ko kuma ta hanyar suna ci a jikin wanda yake amfana da wannan abu, to sai su dinga ba da uzuri wanda yake hankali ba zai ɗauka ba, shari'a ba za ta ɗauka ba. Sai kuma ɓangaren mafi yawan al'umma, su suna kokawa, suna cewa ba sa jin daɗi, suna buƙatar mafita. A irin wannan yanayi an fi kulawa da maganar mafi yawan al'umma waɗanda suke kokawa. Farkon wanda zai kula da maganganunsu shine shugaba mai adalci, nan adalci yake. Shugaba adali shine wanda yake ƙoƙarin samawa mafi yawan al'umma mafita. Ba zai yiwu ya iya ba wa dukkan al'umma abin da suke buƙata ba, amma mafi yawan al'umma ya zama sun samu mafita. Shi kuma mafi yawan al'umma in sun samu mafita, akwai ma'aunai guda uku da ake aunawa da su. Ma'auni na ɗaya shine adadin mutanen da ake kashewa ko ake garkuwa da su ko ake cin zarafinsu a ƙasa, ya zama cewa kullum yana kusa da babu ne.
Wato da ƙyar za ka ga an kashe ɗan ƙasa ɗaya, kuma in har an kashe to za a nemo wanda ya kashe. To wannan shine ma'aunin adalci na gwamnati na farko. Ma'auni na biyu shine ma'aunin tsadar rayuwa. Idan tsadar rayuwa tana yin ƙasa, ma'auninta na yin ƙasa, talakawa suna madalla, kasuwa in ka je kowa na iya sayan abin da yake buƙata da 'yan kuɗi kaɗan. To wannan ya nuna akwai adalci a ƙasa. Ma'auni na uku, darajar kuɗin ƙasa. Tattalin arziki yana ci gaba ta hanyar da darajar kuɗin ƙasa yana yin sama, sannan masu rasa aikin yi a ƙasa suna raguwa saboda ayyuka na buɗuwa ko ta ina. To waɗannan hanyoyi su ne ake auna adalcin shugaba da su. A duk lokacin da aka kasa samun wannan, to maganar yana satan kuɗi ko baya satan kuɗi babu shi, babu wannan maganar. Saboda idan ba ka satan kuɗi, amma kuma sai ya zamana cewa ba ka tare wasu daga su saci kuɗin al'umma, an yi ba a yi ba. Tare wasu daga su saci kuɗin al'umma yana bayyana ko da ba a ce ga wanda ya saci, ko ba a ce akwai wanda yake satan kuɗi a gwamnati ba. To idan kuɗin nan da aka ware don aikin tsaron ƙasa baya samar da tsaron ƙasa, to akwai wanda yake kwasan shi, ba a kashe shi ta hanyar da ya kamata. Idan kuɗaɗen da aka ware don rage raɗaɗi ma al'umma baya rage raɗaɗin, to akwai wanda yake kwasan su. To waɗannan su ne ma'aunai da haka muna kira ga al'ummomi su taya shugabanninmu addu'an cewa Allah ya buɗe musu idonsu su gane yadda za su yi su samar da tsaro da walwala a ƙasa.
Amin, amin. Daga shirin Matambayi kenan wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Mama Africa Hausa. Kuma saboda yanayi na lokaci za mu amsa tambaya wanda ita ce ta ƙarshe, inda za mu kulle kuma mu nannaɗe tabarman shirin na wannan sati, inda a sati na gaba insha Allah za mu ci gaba kuma mu ɗaura daga inda muka tsaya. Sannan kuma za mu yi ƙoƙari wurin karanto dukkanin tambayoyinku, amma a yi haƙuri saboda yanayi ne na lokaci yasa za mu tsaya da tambayoyin daga wannan idan mun amsa ta ta ƙarshe, inda za mu amsa tambaya ta ƙarshe wacce ta zo daga Salim Ahmad. Salim Ahmad ya ce, Assalamu alaikum, da fatan za a tashi lafiya kuma da fatan an fara lafiya sannan kuma za a gama lafiya, amin. Ya ce tambaya ta ita ce, Malam, ina da matsala ta shiga mutane. Idan na fara hulɗa da mutane sai an samu tangarɗa saboda ina da zuciya, duk abin da aka mun sai na yi fushi a kai, kuma sai na faɗa da wanda ya mun sannan hankali na yake kwanta. Shin malam, ta wane hanya zan bi domin ganin cewa na zauna da al'umma lafiya?
To gaskiya wanda yake da saurin fushi, wato yana da matsala wacce ta shafi hanyoyin tunanin shi, abin da ake cewa emotion ɗinsa yana da matsala, wato baya iya control, baya iya tare wato kulawa da tunaninsa ta hanyar fushi ko abin da yake so ko abin da yake ƙi. Wato yana da social toxic, yana da wato guba ta zamantakewa. Wataƙila yana iya yiwuwa akwai matsala a ƙwaƙwalwarsa, amma wacce ba zai iya ganewa ba. Da haka inda hali yana da kyau ya je ya samu ƙwararren likitan ƙwaƙwalwa. Ba na so in ce likitan mahaukata, ba haka sunansu yake ba, likitan ƙwaƙwalwa. Ba hauka ba ce abin nan. Hauka sai ƙwaƙwalwar ta kai ƙarshe, abin ya kai ƙarshe yake zama hauka.
Hauka.
Amma dai ana iya kiran shi haukan wani lokaci. Ya gaya masa akwai tambayoyi da zai masa da gwaje-gwaje da zai masa da zai iya gane cewa ko abin nan ciwo ne ko ba ciwo ba. To amma a namu ɓangaren na shawara ta addini, abin da muke cewa mai saurin fushi shine kullum ya dinga yin addu'a. Imma yanzaghannaka minash shaitani nazgun fasta'iz billah. Kullum ya ji ransa zai ɓaci ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. A inda so samu ne ya dinga karanta ƙarshen suratul Furqan daidai wa'annan ayoyi da na karanta. In bai sani ba zai iya samun malami ya nuna masa. Ya dinga yawan karantawa musamman lokacin da zai kwanta. Sannan duk abin da ya ɓata masa rai ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sannan kuma idan yana tsaye ne ya ji ɓacin ran nan to ya zauna. In yana zaune ya ji ɓacin rai to ya kishingiɗa. In akwai ruwa a kusa da shi ya sha. Ba ruwan alwala aka ce a sha ba, ruwa aka ce a sha. Amfanin ruwan shine zai kwantar da temperature, wato zafin jikin shi. Fushi yana tada zafin jiki. Sannan ya dinga yawaita karatun Alƙur'ani, musamman wanda ake fassarawa. Ya dinga sauraron wa'azi domin ya gyara halayensa. Muna fata Allah ya rage mana fushi.
Amin, amin. Daga nan za mu nannaɗe tabarmar shirin saboda yanayi na lokaci da bai ba mu dama mun amsa dukkanin tambayoyinku ba, amma insha Allahu a zuwa sati na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Kuma kada dai ku manta, shirin Matambayi yana zuwa muku ne kai tsaye daga tashar Mama Africa Hausa, inda ni Usain Abdulkadir Dan Hajiya tare da Malam Sheikh kuma Muhammad Nuru Khalid muka gabatar muku da shirin, inda za mu tsaya daidai nan. Da fatan kuma za a ci gaba da bibiyan mu a cikin shirin, inda za ku dinga aje mana tambayoyinku a kan shafukanmu na sada zumunta irin su Facebook, Twitter, Instagram da sauran shafuka na sada zumunta, inda duk idan kuka shiga za ku rubuta Mama Africa Hausa. Sannan kuma za ku iya samun wannan shiri a kan shi shafukan malam, wato Sheikh Nuru Khalid kenan, inda shi ma anan za ku iya aje mana tambayoyinku, inda idan muka zo insha Allah a sati na gaba za mu duba kuma mu amsa. Sannan kuma malam zai yi iya bakin ƙoƙarin shi wurin ganin cewa ya ba ku amsa daidai da tambayar ku da kuma iya yanayin sanin shi. Ina fata abin da muka tattauna ya zama na alkhairi, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Sannan kuma zan bar ku tare da malam domin ya nannaɗe mana tabarman shirin. Malam, gare ka.
To muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu ikon kasancewa a cikin wannan shiri wanda ya zo a daidai lokaci. Shiri ne da zai haɗa a tsakaninmu da ku, ya sada mu, ya zamana kamar muna tare da ku ko da yaushe. Mun sani kuna da tambayoyi da yawa waɗanda ba za su ƙirgu ba. To amma ta wace hanya za ku samu ansa wa'annan tambayoyi? Shi yasa muka fito da wannan shiri, kuma muna fatan za ku yi ƙoƙari ku yi tambayoyi waɗanda suke da ma'ana, waɗanda suka shafi rayuwarku, waɗanda suke faruwa a gurin da kuke. Kada ku yi tambaya wacce ba za mu ansa ba, domin idan ka tambaye ni abin da zai jawo rigima tsakaninka da maƙocinka, ba zan ansa ba. Bai kamata mu yi amfani da wannan dama wajen ƙara yaga yaguwar da take tsakanin al'umma ba. A'a, sai dai wajen ƙoƙarin ɗinke ɓarakar da take tsakanin al'umma. In na ce al'umma, ina nufin al'umma musulma, har ma da maƙotanmu da muke rayuwa tare da su. Muna so ne mu girmama zamantakewar mu, mu mutunta maƙotakar mu, mu kuma fifita mutuncin junanmu akan duk wani son zuciya da muke ɗauke da shi. Muna fata Allah ya muku albarka, Allah ya sa mu gama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ta yanar gizo a Facebook, Twitter, YouTube, LinkedIn, Meetup, Tumblr, Pinterest, Google+ ko kuma a ziyarce mu.